Kai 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 kai. Tab. Wallahi ba za ta sabu ba. Saboda Allah baba, kullum arnan tunan yake mutane, dan Allah duba. Kalli fa dan Allah. Hawa.
To ko ubanka ya zo ya samu wannan tuwon ba zai ce komai ba, saboda bai san yadda aka yi na dafa shi ba.
Ko irin ɗan canjin nan ma ba kya yi, sai dai kawai mu ji ƙanshi a makota.
To, da ya dama ina son magana da kai ma, ba wannan ba. Yanzu kaf karkaran nan ka rasa yarinyar da za ka nema, wai sai Aisha 'yar gidan Talatuwa. Kai dai ba a faɗa maka ka ji.
Allah zo.
Assalamu alaikum. Kai?
Haba, haba, haba mai gida, haba mai gida. Haba gaskiya mai gida, kana takura ma yaron nan a cikin gidan nan.
Ni ka kabara mun da tona a.
Ha, je ka ci tuwonka, kana takura mishi.
Dakata, yi mu shiru. Wato dama ke kike daure ma yaron nan gindi? Yi abin da ya ga dama. To wallahi sai ka bar gidan nan. Fitinan nan da kake ya isa ni. Ban da ikon in fita ko ina na je, daga a ce ka bugi wannan, ka zagi wannan, ka leƙa gidan wannan. Ni kenan ban da sukuni, zama cikin jama'a ma yana gagare ni. Yanzu za ka bar gidan nan.
Ya je ina mai gida? Ya je ina?
Wallahi ba inda zan yi. Ni da gidan ubana sai dai mutum ya yi gidan nasu gidan.
Zauna ka ci abinci ka, ba inda zai ci.
Ya zo na ya ci abinci?
Eh, haƙuri dai aka yi. ‘Ya'yan yanzu ai sai dai haƙuri.
To ni sai in bar muku gidan. Wallahi sai in bar muku gidan. Yanzu ni kake gaya ma wannan maganin gidan ubanka ne? Ni? To waye uban naka? Wane waye?
Mai gida, kai haƙuri. Inna lillahi.
To ni in ka san haka ne, me yasa ka haife ni? Haba.
Kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shikenan, ya zo duniya sai dai haƙuri.
Shikenan. Ni yanzu tunda abin ya zama haka, wallahi ni zan bar muku gidan. Wallahi zan, a'a, wallahi zan bar muku gidan.
‘Ya'yan yanzu addu'a ake musu.
To wannan dai addu'a ba zai shi wannan wani irin addu'a ne ba ai wani har sawa ai mu addu'a dai.
Ka yi haƙuri mai gida.
Wallahi shikenan, ni na tafi. Na bar maka gidan, na tafi. To Alhaji kaji, wannan shine dalilin da ya sa na fito gida. Ban san halin da nake ciki ba. Ban san inda na dosa ba. Ina tafiya kwatsam kawai na ji mota ta buge ni. Saboda haka kwata-kwata al'amarin matata da ɗana kwata-kwata ko tunaninsu ban yi, kuma ba na son ko a lahira in sun gani su ce sun sani.
A'a, a'a, Malam Ɗanbala. Ka yi haƙuri ka saurare ni, zan maka nasiha. Abinda Allah ke cewa wala ta ya asu min rauhillahi innahu la ya asu min rauhillahi illa liqaumil kafiruna. Duk musulmi baya ɗeba tsammani da rahamar Ubangiji. Duk yadda suka kai ga bauɗewa, idan Allah ya nufe su da shari'a za su shiryu. Duk yadda suka kai fa da kaucewa, idan ka gyara halinka, ka daidaita gidanka da yardar Allah, ka kuma nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ka. Wallahi ba abinda ba za ka gani ba na nasara a cikin rayuwarka. Amma ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Alhaji Ɗanbala, baka tambaye ni ba, amma ina sha'awar in baka tarihin rayuwata. Wadda a cikin tarihin rayuwata idan ka auna shi a sikeli da naka rayuwar, to alhamdulillah ne.
Ne. Ka ga yaran banza, yaran wofi. Da ba ku san darajar mutane ba, ba ku san kimar manyan ku ba.
Allah ya isa. Allah ya isa. Kaga yaran banza, yaran wofi.
Wai ke ni me yasa ke mun haka ne dan Allah dan Allah? Kokon kuma da ake aje man ina sha shine kuma zan zo in tadda an shanye? Wai ina amfanin irin wannan ne? In ba kya so ki riƙa dama mun kokon nan a bacci kawai.
Malam, koko ni na zuba koko a kwanon kokon ka na aje maka a ɗaki. Sai dai in Ahmadu ya fahimci shanye, amma ni na san na zuba ma kokon ka. Yanzu haka Ahmadu ya shanye. Wa alaikum assalam. Lafiya lau.
Baba, ƙara Amadu muka kawo mu.
To.
Mun je ibar ruwa ya fasa mana tulu. Shi da abokin shi Ibu.
Ku yi haƙuri. In Allah da in na fito zan zagaya nan wajen abin nan zan sai muku tulunan ku sababbi.
Mun gode.
Yawwa, ku yi haƙuri yara, ku yi haƙuri.
Ku yi haƙuri.
Kuma fa yaran sun yi hankali.
Malam. Malam, ka ji abin da shiryayyen ɗan nan ya aikata ko?
Na
Ka ji abin da shiryayye ya aikata ko?
To yanzu wannan yaro waya za mu yi da shi ne? Ai wannan, ai wannan, ai wannan, eh, ko so ake in mutu ne ya huta.
Addu'a za mu mai Allah ya shirya shi.
Tun yaushe muke addu'a?
A'a. Kaka yi sabo, malam.
Allah na tuba.
Allah fa dole ne a roƙe shi, amma ba dole ba ne ya biya maka buƙatar ka sanda kake so.
Wannan kuma haka ne fa.
Yawwa.
Kai banza ne Allah.
Su nan. Na gane ka, na ji murya. Ba Ahmadu ba ne dan gidan Malam Baffa? Zan je in same shi. Da ranar Allah ku zo kuna min sace-sace?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na kwana baba.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya gajiya.
Alhamdulillah.
To madalla.
Yawwa.
Baba, abin da ya sa ni zo gare ka.
To.
Ƙara na kawo wurinka gami da gargaɗi da jan kunne. Yawwa, ka ja ma ɗan wajenka kunne, yaron wajenka. Ya je gona ta, ya mana ɓanna a gona. Don haka na ni yanzu ma wurin mai gari da na so in je in kai ƙara. To sai na ga ya kamata in zo in same ka in gaya ma abin da yake faruwa. Idan za ka ja mai kunne, ka ja mai kunne gaskiya.
To alhamdulillah, na ji daɗi da ka kawo min wannan ƙara na wannan yaro. Baka ɗauki wani hukunci ba na daban wanda yake abin ba zai kyau ba.
Gaskiya.
Na kuma gode, Allah ƙara zumunci. In Allah da ni zan yi maganin abu.
To shikenan, ba matsala.
Yawwa.
Shi kun a'a.
Ai, na gode ma Allah da
Allah Nan ni ne nan ƙara gode wa Ubangiji.
Yawwa.
Eh. Malam Baffa.
Makafan ƙauye maganin makafan binni. Barka da zuwa.
Ba wannan ta kawo ni ba.
To.
Gara da Allah ya sa na same ka anan.
Wani abu ne? Malam Audu.
Iye?
To.
Malam Baffa.
Lafiya ko?
Ƙaran ɗanka na kawo maka.
Inna lillahi wa
Malam Baffa, ɗanka ba shi da imani. Ba shi da tausayi. Kawai ya zo gidana saboda ya ga mai ɗaki na bata nan. Ya shiga suka yi min sace-sace, suka kame min kaji.
To ka dai ji irin ta ko?
To. Abin da ka zo ka tarar da shi ma wannan ya kawo min ƙaran kenan na yaron nan. To amma ni babu abin da zan ce muku sai godiya. Na gode, na gode, na gode. Ah, dole ne in muku godiya. Yanzu inda kun ɗauki wani hukunci wanda yake ƙazami ni ban sani ba. Kaga sai dai in zo in tadda yaron an zube min shi a gida. To amma tun da kun taimaka, ai wannan kun taimaka ne in gyara, kuma na gode, Allah saka da alheri. Don Allah ku yi haƙuri. Allah ba ku haƙuri, kuma in Allah ya yarda zan yi maganin abun. Ai ni na haife shi.
To a ja mai kunne baba.
In A kai kai kai, ba dai kun gaya min ba.
Abin da nake so da kai, ka ja mishi kunni.
Subhanallah.
Kar ya sake.
Subhanallah. Kamar yadda na ce maka sai iya ta haifi kaya. Duk garin nan kab ba wanda zai ce
Ni dai kaji abin da ya kawo ni kuma na gaya maka.
Na gode, na gode, na gode.
To baba, na gode.
In Allah da za a yi maganin abu.
Okay, to shikenan.
Amma dai haka ake son zama. Haka ake son zama. Yanzu bayan Allah nan in ban da ni in sun ɗauki wani mataki da shi kenan.
Su je can a sa a bubbuge shi kuma a kawo min shi a karere a watsar saboda ya yi laifi. To ko tun da suka kawo min wannan ƙaran, in Allah da zan san yadda na ɗauka. Zan san matakin da na ɗauka. Za ka tsaya ne? Tsaya mana. Ka tsaya kai kallo. Ka tsaya kai kallon ikon Allah. Sakaran banza, sha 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 kofi. Ka shedin jiya daban, na yau daban, na kullum ma sai an kawo man ka shedin ka. Kai kenan. Ai garin ma in sallama ka, ka tafi kar ka sake dawowa gidan nan. Wannan ya kawo man ka shedin ka, wannan ya kawo man ka shedin ka, wannan kai mai kaza, ni dai ba ni da hutu, ni kenan a garin nan. Sai ka ce sarkin ɗa. Daga yau ta yi kai, ka tafi can uwa duniya, kar ka sake dawowa gidan nan. Na gaya maka. Sha sha sha, mutumin banza, mutumin wofi. To kaji. Kawai ke kenan yaro. A tsane ni a gari.